Shin a cikin littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aikin magabata babu muhallin wannan matsalar da muka shiga? A cikin littafin Allah, wa ma farradna fil kitabi min shay, babu komai yanda yayi magana yanda za mu fita daga wannan abu. Cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa rashidin addu alaiha bin nawajiz, a ce babu mafita. Sannan magabatan mu babu mafita? Akwai. Shin ya muka mance da abin da jikan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Al-Hasan bin Ali radiyallahu anhuma wanda yake yayi tanazuli, ya sauka kuma ya yarda da wanda ba shi ba don a samu ɗinkewan al'umma. Mutane sun mai mubaya'a, ya zama khalifansu, ya zama shugabansu, amma ya ga wannan zai rattabu a kan shi zubar da jinin musulmai, ya ce a'a, in saukana daga wannan matsayi da aka ɗora ni shi zai kawo haɗewan musulmi su zubar da jini su zama kalma ɗaya, to ni na sauka. Wannan ba abun koyi ba ne? To lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ibni hadha sayyid, wannan ɗana shugaba ne tun yana ɗan ƙarami. Lalle Allah zai sulhu tsakanin ƙungiya biyu ta musulmai manya. Alhassan bin Ali shi na bin koyi. Saboda haka kowane kai mai ji yanzu kowa ya zama Alhassan bin Ali na ƙoƙarin yadda zai ɗinke al'umman nan. Ka tambayi kanka me nike yi da wani bai yadda da ni, shi ne zama Alhassan bin Ali. Me nike yi da wani bai yadda da ni in bar shi domin mu mai haɗe wannan shi ne Allah ke so, ba abun nan da nike yi ba. Haɗe wannan shi Allah ke so, ba abun nan da nike yi ba. Kuma wanda ya zo ranar tashin kiyama yana yin wani abu da ke hana ya haɗu da al'ummar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annabi ba ruwan shi da kai. Innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shay'an lasta minhum fi shay'in. Duk wanda ya wani abu wanda ya san mutane za su yi kyaman shi, su ki yadda a haɗa kai da shi, kuma ya doge haka yana cewa wai shi, to annabi ba ruwan shi da shi. Wannan nassin Qur'ani da nassin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wayansu za a zo da su a tafki haud, inna a'tainaka al-kautsar, sai mala'iku su zo su karkada su kamar yadda ake karkada raƙuma. In ce ashabi ashabi, sa ce ma ta dire ma abdalu, ba ka sa abin da suka canja ba bayan ka ce sokan sokan liman badala ba, ai waje da su. Wanzu Allah sallallahu alaihi wasallam ba ruwan shi da wanda ya ƙi yadda a haɗa wannan al'umma. Saboda haka kai me kake kaddamawa yanzu, kai mai ji me kake yi na ƙoƙarin cire wannan lagwanin, wannan bom na ƙiyayya da saɓani tsakanin al'ummar Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Shin waye zai sauka daga matsayin shi na riƙau da yake da shi shi kaɗai akan maslaha ta al'ummar Muhammad ta haɗe? Waye zai bar mustahabbi yadda ke ganin shi mustahabbi al-muhdath wanda shi ya kirkiro shi? Duk kowane ƙungiya ta kirkiro wani abu ne take cewa mustahabbi ne. To ka bar shi mana, mu koma farilla wanda ke tsoho kuma yaƙin ba shakka cikin shi, shine akan abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bar mu akan shi. Wannan ba mai shakkan shi, ba mai musun shi. Duk wani masallaci a ƙasar nan in musulmi za su tashi su sallan azhar a yi raka'a huɗu, karatu a asirce, a sallame, ba wanda zai inkarin wani abu. Amma da za a ƙara wani abu a cikin sallan nan, wani ya yi karatu a bayyane, to tabbas za a watsa masallaci. Da wani zai ƙara raka ɗaya Ko sujuda ɗaya za a watsa masallaci. Da farko za yi tsammani mantuwa ne aka yi, a ta ma subhanallah subhanallah, sai ka kare ka ce a'a, ai tsoron Allah ya sani sujada uku bata ishe ni ba, ya annabi ya yi biyu, a'a ai wannan gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, mu ai mu muna neman sujadan nan da yawa, kuma balle ma hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aqrabu ma yakunu abdu inda rabbi wa huwa sajid, sai yasa bari mu ƙara wata sujada, waccan bata isa ba, ai ta isa annabi, amma mu fa. Wannan ba zai raba al'umma ba? So duk abin da zai raba al'umma ba a son shi. Me ake so? Haɗuwar me? Al'umma. Shin wai haɗuwar da muke magana ba annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne shari'a ta zo ta hana? Allah ne ma hana da kanshi cikin Qur'ani cewa kada mu rarrabu. Allah ya ce fa ya shar'anta mana addini abin da ya wasiya ga Nuhu, da kuma ya wasiya ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da kuma ya ma Ibrahim da Musa da Isa, me an aqimu ad-din wala tatafarraqu fi, ku tsayar da addini amma me wurin tsayarwa kada ku rarrabu a cikin shi. An hana rarrabuwa. Kuma ya ce wala takunu kallazina tafarraqu, kuka zama kamar wanda suka rarraba addinin suka samu saɓani tsakaninsu bayan gaskiya ta zo musu. To wayannan suna da azaba mai girma. Mutane tsammani wai rarrabu wannan suna tsammani wai wasa ne. Allah, wallahi akwai azaba, kuma azaban nan wallahi tun duniya za a ganta. To kai salihi ɗan salafiya, mai kai don ka kusantar da al'umman nan ta ɗinke? Baka san cewa akwai bambancin wa'azi, magana da aiki ba? Baka san cewa wa'azi shi ma akwai wa'azi iri biyu? Akwai wa'azi don shiryar da mutane su gane gaskiya su zo, akwai kuma wa'azi don wulakantar da mutane da nuna aibinsu da kuma sukansu da zaginsu. Duk baka sani ba akwai bambanci? Wa'azi iri biyu ne. Za ka yi don ka iya wulaƙanta mutum, za ka yi kuma don ka shiryar da shi. Allah ke ce mana mu yi kira zuwa ga hanyar Ubangiji da hikima da wa'azi mai kyau, kuma mu yi jayayya da abin da ya fi kyau, domin Allah shi ne ya fi sanin wanda ya karkace daga hanyar shi, kuma shi ne fi sani wanda ke kan gaskiya. To kai waliyi wanda ka tsarkake kanka, kai waliyi, baka san bid'a da ƙirƙiro abubuwa ba suna da cikin manya-manyan sababbin da al'ummar nan ke wargajewa? An rawaito hadisi daga annabi sallallahu alaihi wasallam, Ahmad, cewa annabi ya ce na roƙi Ubangiji na abubuwa guda huɗu sai ya bani uku ya hana ni ɗaya. Na roƙe shi ya bani uku, ya hana ni, ya bani uku ya hana ni ɗaya cikin huɗu. Na roƙe shi cewa kada al'umman nan gaba ɗaya dukanta ta haɗu akan ɓata. Sai Allah ya ce, sai Allah ya bani, wato ba za mu taɓa haɗuwa kan ɓata ba dukanmu. Wato in haka ga mun haɗu to akan gaskiya ne. Shi yasa in muna so mu haɗe a ɗinki al'umman nan, ya kamata da gaggawa, kamar yadda aka yi a zamani da ya wuce ba kaɗan ba, ba da mai nisa ba, a tara malaman ƙasar nan na kowane ɓangare. Mun ce kowane ɓangare, a zo a zauna. Abu ne mai sauƙi. Me matsalib ɗinku? Ku rubuto ɗaya, biyu, uku, huɗu zuwa 30 ko 40 ko nawa ne. Ku me matsalib ɗinku? Ku me matsalib ɗinku? Kowa ya faɗi abin shi, sannan a haɗa su ku gani. In an haɗa, in kuna shakka ma ku ba AI. Me AI? Artificial intelligence. A yi feeding information. 'Yan Tijjaniya sun ce kaza, 'yan ɗariƙa sun ce kaza, 'yan kaza sun ce, 'yan izala sun ce, 'yan kaza sun ce, 'yan kaza sun ce. AI, me a cikin maganan sunnan suka haɗa bakinsu akan abu ɗaya? Me suka yi haɗu akan shi? Wannan abun nan da suka haɗu akan shi shine annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa shine gaskiya. Abin da muka haɗu, domin annabi ya roƙo kada al'umman nan ta haɗu kan ɓata. Ashe in har ta haɗu, in har in ta haɗu me kenan? Ba kan ɓata take ba. Sannan kuma ya ce na roƙe Allah kada ya ba maƙiyanta ƙarfi rinjaya a kansu. Allah ya yarda.
Makiya in za su yaƙe mu, lan yadurrukum illa adha wa in yuqatilukum yuwallukum al-adbar thumma la yunsarun. Wannan haka ba su iya yaƙe mu ba, su gama da mu gaba ɗaya ba su iya ba. In dai mun tsaya, ba yadda za su samu rinjaye kanmu. Kun ga yau wata 5 Isra'il da Amerika da dukiyar da suke da ƙasan Turawa da makamansu da arzikinsu da midiyarsu sun kasa galaba shirzimatun qalilatun minal muslimin. Sun kasa. Ɗan kaɗan. To wannan addu'a Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma na roƙi Allah kada ya halaka su da fari kamar yadda aka halaka al'ummomi na baya. Allah ya ce ya yarda Allah zai taɓa halaka al'umma Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam gaba ɗaya, ko a yi wani girgizan ƙasa, ko a turo wata iska, ko a yi yunwa ta kashe mutane gaba ɗaya. Allah ya yi alkawali ba zai yi haka ba. Ya ce na huɗu sai na roƙe shi Allah ya albisa shi, Allah kada ka gutsutsura mun su ƙungiyoyi ƙungiyoyi, wani sashe na cutan sace. Fa mana'aniha, amma Allah ya ce a'a a'a. Saboda haka yanzu kai abin da ke gabanka shine su ake gan gaskiya, kai ƙoƙari kai sa'ayi. Cikin masu gaskiya su ne kuma masu cewa jama'a jama'a ku zo mu haɗu mu zama abu ɗaya. Wanda kuma ana kiran shi zo a zama ɗaya yana cewa a'a, abin da nike da ya ishe ni. To haƙiƙa shi da kanshi ya fitar da kanshi daga zumrar Muhammad, domin annabi yana kira amin, shi kuma yana kiran cewa na abin da nike da shi ya ishe ni. To daga cikin fitinoni mai tsanani da muke fuskanta a wannan garin shine fitina ta yunwa da kisa da koran mutane daga garinsu da sace-sacen mutane da kuma filin da'awa. Wayansu wawayen mutane sun riga sun ƙwace filin da'awa, sautin su kada ake ji, da kuma corruption na hukunci, kai har da salihai. Aisha fa take tambaya annabi, ana haliku fina salihu, za mu halaka akwai salihai cikin mu? Annabi ya ce idza kasara al-khabath. Na'am, idza kasara, in barna ta yi barna ta yi barna ta yi wa har da salihai duk Allah zai biya halaka al'umma. Duk wannan fa Allah na nuna mana cewa fa wa'adin da yake na cewa akwai tashin kiyama, akwai sa'a fa gaskiya ne, domin duk abubuwan da muke gani suna daga cikin sharuɗan sa'a. Game da yunwa, wannan wani abu ne kamar yadda Allah ya gaya mana, ba wani wata musiba da za ta shafe ku sai abin da hannayenku suka aikata, kuma Allah na yafi abubuwa da yawa da kuke yi ma. Wannan yunwa da ake a cikin ƙasar nan ba wai an yi fari ba ne ko rashin ruwa ko fari ko wani abu, la, wani abu ne kawai na ƙeƙashewar zuciyar ɗan adam zuwa ga ɗan uwanshi ɗan adam. Al'amari ne ɗan adam ne ya ƙirƙiro shi, ba wani abu ba ne wanda yake na ɗabi'a. Saboda haka muna roƙon Allah ya ba mu afiya kuma da salama daga wannan al'amarin. In mun komo mu Allah muka ji tausayin juna, to insha Allah Allah zai taimake mu. Duniya cike take da abinci, in ana yunwa a sayo abincin mana a ba mutane, a shigo da jiragen ruwa na abinci a bayar kafin a fara tattalin arziki. Amma mai amfanin tattalin arzikin ƙasa? Daula ta yi kuɗi, kuɗi ya zai batse, amma mutane suna mutuwa da yunwa. Mai amfanin kuɗin? Ko kun yadda ita muku hanyoyi ku ta jin yunwa? Ba hankali. A shigo da abinci, a karya kuɗin abinci. Haka ake yi a Saudi Arabia, haka ake a Malaysia, haka ake a America, haka ake a Ingila, haka ake a Rasha, ko ina duniyan nan. China, an ce ba garin da ya fi China shigo da shinkafa, domin wadda take yi bai santa. To me mu da bambancin mu? Bambancin mu yuqdal amru hina tagibu taymun wala yusta'dhanuna wa hum shuhudu.
Ba mai ni dai nan ba mai shawara da ni kakaf ƙasan nan, ban yi sa shawara da ni ba. To da iri na da irin mu duka, hatta 'yan kanzagi ana shawara da su?
Ba a yi.
Sai dai su zo su yi taɓaɓatu a kan TikTok da sauransu, amma ana shawara da su?
Ba a yi.
Ba shawara da su. Al'umma ta zama matacciya. To game da wawaye su ƙwace filin da'awa, Allah dama ya gaya mana a Qur'ani, innakum ku lafi qawlin mukhtalif, kuna kan wata magana mai saɓani, yu'faku anhu man ufik, amma duk wanda ƙirƙiro ƙarya shi ma za a karkatar da shi daga gaskiya. Saboda haka in kaga watilal kharrasun masu ƙirifaɗi, to Allah ya la'ane su, wanda yake suna nan cikin sun shagala cikin ɓatarsu. Duk kaga mutane biyu suna jidali, ɗaya ya ƙirƙiro wani abu ne, ko su biyun masu ƙirƙiro abu ne. Domin ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a hadisin da Abi Umama ya rawaito, mutane ba su taɓa ɓacewa ba bayan sun kasance akan gaskiya sai Allah ya sa musu jidali tsakaninsu. Sai Annabi ya karanta wannan aya, ma darabuhu laka illa jalaba bal hum qawmun khasimun. Wato ba su baka misali da Isa domin sai dai dan jidali, domin mutane ne khasimu, mutane ne masu husuma. Wallahi ƙasar nan hade arewa mu mun zama masu husuma. Komai komai ƙarancin abu sai ka samu jidali. Jidali kan me? Komai. Yanzu da atishewa za ka yi, za ka ji wani ya ce can gashi can ya je Aso Rock an ba shi kuɗi har ya kwaso mura ta kama shi don AC da ke cikin eko. Mun zama dai jita-jita. Kuma kun san mutane da yake su da mutane wawaye kullum sun fi son inda ake suka, sun fi son inda ake zaki. Saboda haka akwai wani abu kuma musiba da ta same mu, kuma shi ya kawo mata suna tsiraici. Talaucin nan kadal kufur, kadal faqr an yakuna kufran, shi yasa suke tsiraici. Yarinya ce tun ta zo tana dan fitowa dan TikTok, sai ta ga mutane ɗan ɗari ɗan dubu suna mushahada, suna follow. Sai nan gaba ta ga ta cire riga tana wani rawa tana karkaɗa jiki, a daga 1000 kuma ya koma 100,000. To ai gobe kuma har kusan cire riga ma za ta yi, ko ba haka ba? To in ta yi mai fa'ida? Kuɗi, kuɗi. Saboda haka yawanci mutane mushahidin suke so wanda za su kalla don su yi kuɗi. Saboda haka duk inda fitina take nan suke jawo ta, sai su ta jefa a cikin al'umman nan fitina da rigima da rikici. Duk sababin shi kuma me? Ba tsoron Allah, ba taƙawa, ba addini, sannan kuma ga son duniya. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ya tabbatar ma wanda zai bar jidali ko da yana da gaskiya, ko da yana da gaskiya bar jidali, to Annabi ya tabbatar ma mai irin wannan hali gida a ƙasan aljanna. Wanda kuma zai bar ƙarya ko da yana wasa ne, amma ba zai ƙarya ba a cikin wasan shi, to a cikin tsakiyar aljanna Annabi ya ce ya lamushe mishi zai samu gida a cikin aljanna. Wanda kuma ya gyara halayen shi, man hassana khuluquhu, halayen shi suka zama masu kyau, to shi wannan a'lal janna, domin halaye masu kyau su ne yafi kyau. Saboda haka in kana Facebook ko kana talk menene TikTok, ka gyara halayenka. Na ɗaya, kakka zagi mutum. Sannan mutumin da kake so ka gyara, in ka mai da tsiya, in ka mai da tsiya ba gyaran shi kake yi ba, kana so ka tozartar da shi ne. In kana so ka gyara mutum a hankali za ka mai bil hikmati wal mau'izatil hasana. Malam wane, ai haka bai dace ba. Malam wane, ko kuskure ne kaza. Malam wane, a sake duba wannan kaza, a sake nazari kaza. Shine gyara mutum. Amma ka zo kai innan ɗan kaza ne, Ai ka zama mu'tazili da kai wannan magana. Shi ko kan shi bai san me mu'tazilan ba. Kai ka zama ɗan shi'a da kai kaza, shi kan shi ma bai san me shi'ancin ba. Kai ka zama ɗan kaza, ɗan kaza, kai wahabiye ne. Malam ya ce bai san me ma wahabiyanci ba, sai yana karantarwa fa, kuma littattafan su risala su wannan su yake karantarwa. Za a ce ai wahabiye ne, shi tun ma bai san me Abdul Wahab ba. Ana cewa ai wahabi ne, wahabi ba sa son annabi. Bai san ma me wahabin ba, kuma bai san ma me son annabi ba. Amma kaga mutum na kuskure sai ka ce, malam wane, shin wannan ko ba ya kamata a duba shi ba? Babu nazari akan wannan ko? Ko ya zaka ce nan Allah ya ce kaza? Haka ake gyara mutum, amma ba da zagi ba. Saboda haka ku gane, in kun ga mutum na zagi, fitinanne ne, fitinanne ne, fitina yake so. Ko dai yana son mushahidai, ko yana so a ce a'a, shi ma yanzu ya kai dinga goga kafaɗar shi da manya-manyan malamai, shi ma ya isa ya ba da raddi. Ina mamaki wani zai ce wa qala Ibnu Taymiyya wa kaza wa qala kaza wa kaza, suna manya-manyan malamai suke ba raddi. Malik ma bai tsira ba wurin su. Qala Malik wa hadha, wannan kuskure ne, faɗuwa ne. To duka wannan ba hanyar uslubu na kiran mutane ba ne. Kiran mutane da lallashi da gaskiya da kuma wajadilhum billati hiya ahsan, kai jayayya da abin da yake. Sannan kuma kullum kuna jayayya da mutane, ku tsaya kan lub, abin da yake muhimmanci. Al-lub kuke magana. Misali yanzu ana muna mu ba za mu ɓoye ba, Ahlus sunna wal jama'a kuma ala aqidati tauhid as-salaf as-salafiyya. Akwai wanda ba sa kan wannan manhaji din, suna yin wasu abubuwa da mu mun ɗauke su bid'a ne, kamar maulid misali. Mu ba ma yi domin salaf ba su ce a yi ba. To amma shin ya kamata in kai musu da su na ta jayayya da su akan maulid? La, a ina ya kamata in musu da su da jayayya akan su? Ai akwai wani abu da suke cewa zai ku da yawa fitowar wa'azi shi ya hana shi ba kwaji, amma mun tashi da in mutum ya faɗi ko wani abu ya samu, me ake kira? Ko ɗan Fodiyo ko Tijjani ko Ƙadiri ko? Yanzu kun jana kira? Ta an ci nasara, an ci nasara. Wallahi ko da mutum ya mutu yana kiran Ƙadiri ko Tijjani ko Shehu ko wani, wayansu ma da sun ƙara suna kiran Gumi, to wallahi lan yuflihu abadan. Akan abin da shine za mu tsaya. Amma bidiyoyin da suke yi wayannan mu rage tsanani a kanta. Ba na ce gaskiya ba ce, a'a, domin akwai ma huwa aula minhu. Mu tabbata suna kan tauhidi, mu tabbata sun yadda ƙofar wahayi an kulle ta, kamar yadda aka yi zama gaban sarki musulmi na uku, Abubakar na uku, Allah ji kanshi ya mishi rahama, malamai suka yadda cewa eh, ƙofar wahayi an mai, malamai duk suka sa hannu. Babu wani malamin musulmi, babu shi in ba yan Ahmadiyya ba, da za ka zo ka ce ya ƙofar wahayi an kulle, sai ya sa hannu an kulle. To ittafaqna ala ba wahayi bayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shine khataman nabiyyin, babu wani annabi bayan shi. To me muke so? Ina muku wannan magana ne don mu bi hanyoyin da za mu haɗa wannan al'umma. Amma zaman nan da muke yi, gaskiya Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai murna da mu ba, kuma Allah ya ce ba ruwan shi da mu. An zo cikin wani hadisi cewa mutane daga cikin alamun tashin kiyama guda uku, akwai na ɗaya shine ana neman ilimi daga ƙananan mutane. Malamai sun yi ta bayani me ake nufin asagir, ƙananan mutane. Wasu sun ce to duk lokacin da ilimi ya bar sahabbai ya koma tabi'ai. Wasu suka ce a da ƙarancin ilimi, wasu suka ce ƙarancin shekaru, wasu suka ce ai dukansu ma, domin babu fuskan da za a ce Banda ma shekaru, domin ko kamala ba za a same ta ba, tajriba, domin gwagwarmawa yana sa ka gane wani abun da yake, da yawan tafiya yana sa ka gane wani abun da yake wanda bai yi ba. Kifin rijiya yana daidai da kifin teku? Suna bambanci. Sannan adab, ladab. Yaro ƙarami mai ilimi, ilimi yana fisgan shi, yana ji zai goga kafaɗa da manya-manyan malamai. Duk wannan ƙuriciya ce. Ku bar shi a hankali, a hankali, a hankali, shi da kanshi zai dawo duk ya haɗe abubuwan nan da yake faɗa. Shi yasa malaman nan masu ƙuriciya, kada ku ɗauki maganar su da wani mahimmanci, domin ƙuriciya ce, wargi ne na yara, ba taƙawa ba ne, ba tsoron Allah ba. Da kuma sun rayu wayansunsu wanda ma suka mutu, da yawa abubuwan nan da suke faɗa za su je su jawo su dawo hankali. Ba hana yaro ya wa'azi ba, amma ya wa'azi bil ma'ruf, abin da mutane suka sani, sannan kuma kada ya jingina zuwa gare shi. Misali, yaro ya ɗauko al-Akhdari yana koyarwa, ba shi ne ilimin shi, yana ilimin da aka rubuta shi ne fiye da kusan shekara 500, risala kusan shekara 1000 da wani abu, ba na shi ba ne. Amma a ya ajiye gefe, ya ɗauko aya, ya ɗauko hadisi, ya fitar da nashi hukunci fa, to nan ne shaidanci zai shigo da ƙarancin rayuwa zai fito. Shi ne annabi a cikin Ibn Mas'ud yake cewa la yazalu nas salihin, mutane ba su gushe ba salihai suna nan mutamassikin tare. Matukan ilimi na zuwa daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma manyan su. In ya fara zuwa daga ƙanana, halaku, za a halaka. Ma'anar shi, mutane ku yi ƙoƙari, ku yi ƙoƙari, ko da mutum mai ƙaramin shekaru ne, ka ce samuna littafin manya, samuna littafin manya. Mata, ku ce malamai su sa muku littafin manya, su koya muku tsarki, su koya muku sujudu sahwu, shine ake so. Amma a cika ku da hayaniya, hadde wa'azin Ramadan ya zo, wannan malami ya zo yau ya kulle kaza, wani ya zo ya warware, wani ya zo ya kulle ya amai da ku. In an ƙare wa'azin ma, an ƙare Ramadan ɗin, kika tambayi kanki ma me na fahimta, za ka ga duk abin ya zama kamar mu shan sigari. Amma da an ɗauki wani ɗan littafi Al'akhdari aka karanta shi, wannan ya zo malami ko daga ina ya zo, karanta muna safa zuwa kaza, feji zuwa kaza, wannan kafin a ƙare watan kun iya Akhdari, kafin wani shekara kun yi Al'izziya, kafin wani shekara kun yi, gashi nan zai ku zama malamai. Duk wata da ta yi kuskure an san kuskuren ta a wurin sallah. Amma da za ka tsare su kakaf, ka ce su ya ake taimama, to za ka sha mamaki. Wani bawan Allah, wani ya rasu a nan ABU Zaria, shi ke gaya mu da baki shi. Wani ɗan wansu ya wani abokinsu ya rasu, aka zo aka fito da gawan, suka taru, ya ce dukkansu ya ce ba su iya sallar gawa ba, ba su yadda za su yi ba, za su yi ruku'u ne, za su yi sujada ne, ba sani ba. Abinda nake gaya muku, ana wasa da fiƙihun nan, ana wasa da shi. Saboda haka ku tsaya ku koya ma mutane abinda zai amfane su. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Abinda za yi alwala, ayi sallah, ayi azumi, shine ake so, ba wannan hayaniya da ta cika mutane, kai ta bata ma mutane datan su, kana munakasha kan wani al'amarin da bai kai ya kawo ba. Allah shirya da mu. To kafin ka tsaya dai, ga wani Sheikh Zakariya Usman Qur'anan cassette ya ba da miliyan 1 zakashi, an saka Sheikh Abubakar Gumi Sultan Bello Mosque Foundation. Allah ya saka mishi da alheri. Kuma daga gobe insha Allah, ok, ga wannan kuma Muhammad Tasi'u Foundation, na Muhammad Tasi'u Foundation ko me ne ma?
Janar Muhammad Sani Foundation ya ba da
Sun ba da
520.
520,000.
Sai gas.
Oh, na asai gas. Allah ya saka musu da alheri.
Amin.
To shi Mutanenmu dai na daji har yanzu mu basu ba, za mu ci gaba da musu wa'azi minti biyar biyar a kowane wa'azi, domin me? Haƙƙinmu ne mu je mu same su. To amma kuma in ba mu iya, to mu aika musu sako ta gidan rediyo. Kuma a cikin wannan wata da Allah yake ɗaure shaidannu, to insha Allahu wa'azi yana kaiwa. Kuma su ma sun ce suna tambaya, don Allah wannan shekara ma za a yi wa'azi? Muka ce insha Allah wannan shekara za a yi. To duk wanda ya zo, Allah ya kashi gida lafiya. Allah ya sa a yi wannan azumi ya kare lafiya. Don Allah kada ku mance da addu'a gare ku da uwayenku da al'ummar Muhammad gaba ɗaya. Mutanen Gaza kuma muna roƙon Allah, Allah ya ba su nasara kan wayannan mutane azzalumai. Kuma wanda suka ji ciwo da suka mutu, Allah ya gafarta musu, ya karɓi shahada su. Kuma Allah ya sauka musu da sakina da ƙarfafawa. Mu kuma mu yi ta addu'a, Allah ya kare mu wannan ƙasa. Shugabanninmu ma Allah ya shiryar da su, ya nuna musu hanya da za a iya fita daga wannan kunci. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمدا وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah muna roƙonka wannan tafsiri da muka fara a wannan rana, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sa mu ga ƙarshen shi lafiya lafiya. Waɗanda duk suka zo wannan tafsiri da kusa ko nesa, Allah ka mai da su gidajen su lafiya. Wannan hali da muke ciki a wannan ƙasa, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya kawo mana sauƙi. Allah ya zaunar da mu lafiya. Allah ya ba mu arziki. Allah ya gafarta wa yanda suka riga mu gidan gaskiya. ربنا.